Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda Nazir yake cewa, "Da wani hannun kika mare ni?" Nusaiba ta ji kunya, sannan ta ɗago hannun ta nuna masa. "Wannan hannun shine ya mare ni ko?" Nan ta ce, "To idan Allah ya rama." Yace shi dai ba zai rama ba. Ba yanzu zai rama ba. Ta ce masa, "Sai yaushe?" Ya ce mata ba yanzu ba, sai nan gaba. Haka dai suna wannan hirarrakin nasu cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Bacci ya ɗauke Nusaiba a kan ƙirjin Nazir. Nazir kawai ya ƙura mata ido. Daga baya ya ɗauke ta a hankali ya kai ta kan makeken gadonsa ya kwantar da ita. Yana kallon ta kawai tana baccinta a cikin kwanciyar hankali. Nan ya lallaɓa mata blanket, sannan ya yi kissing ɗin goshinta yana faɗin, "Ki bacci mai daɗi, my beauty." Har ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wanka ya ƙara yawa, ya zo ya sanya kayan baccinsa ya kwanta akan kujerar da ke bedroom ɗin. Ya yada kansa yana addu'ar bacci. Cikin lokaci ƙalilan bacci ya yi awon gaba da shi. Da asuba ne Nusaiba ta farka ta ga inda ta kwana. Ta yi mamaki ƙwarai da gaske. To wane ne ya kawo ta nan? Wata zuciyar ta ba ta amsa da cewa Nazir, domin bayan shi babu wanda zai kawo ki. Masallaci ya fice ya barta. Ita ma sakkowa ƙasa ta yi ta koma ɗakinta ta yi sallah, sannan ta koma gado. Ko da ya dawo ba ta nan, bai damu ba, shi ma ya koma barcinsa. Ko da ya tashi, Nusaiba har ta kammala musu breakfast. Ya taso bayan ya yi wanka ya karya. Haka suka wuni a cikin gidan suna faman wasannin soyayya, wanda dukkaninsu sun kasa ganewa cewa sun faɗa tarkon son junansu, kuma tun ranar bata ƙara ganin Jidda ba. Ita ma bata samu zarafin zuwa ba. Yanzu ba ta da aiki sai matsewa a cikin gida. Shi ko Nazir ya dinga ruɗewa yana manne mata kenan yana kallonta. Ko dai ba zai ce mata komai ba. Ranar ma a ɗakinsa ta kwana. Tun asuba ta taya shi shirya kaya. Don a wannan karan ya ce da wasu kayan zai tafi da kuma wasu tarin takardu. Tana shirya masa kayan, amma shi duk jikinsa ya yi sanyi. Ta lura da shi sai da suka kammala ta zo kusa da shi ta zauna. Ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Menene? Ka tashi ka yi wanka mana, kada ka makara." Ta faɗa tana kallonsa. Shi ma kallonta yake yi baya ko kiftawa. Kawai sai ya rungumo ta yana faɗin, "Zuciyata ta shaƙu da ke, ba ta son rabuwa da ke." Yana faɗa yana ƙara matse ta. Lafewa Nusaiba ta yi a ƙirjinsa tana faɗin, "Ni ma haka, ba na son rabuwa da kai. Amma ya zami, sai haƙuri ai. Za ka dawo wannan weekend ɗin ko?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ba zan dawo ba sai nan da 3 weeks fa." Ya faɗa yana ɗora hannunsa a kan bakinta. Kallonsa ta yi ta ce, "Me yasa?" Kau da kai yayi yana faɗin, "Aiki. Kwanakin nan ina wasa da aikina, ko baki gani ba?" Gyaɗa kai ta yi, shi ko ya kalle ta kawai yana shafa kanta ya ce, "Za ki bi ni Abuja?" Ya faɗa yana tsira mata ido. Ta ce, "Eh," tana kallonsa. Shi kan ɓata rai yayi yana sakinta ya miƙe yana wani faɗin, "Ban ce komai ba." Toilet ya faɗa yana mai jin haushin kansa da har yake ce mata za ta bi shi Abuja. Ita kuwa ta ji me ya ce sarai, mamaki ne ya kama ta. A ranta ta ce, "Zuwa gaba wallahi daro za mu yi da ya Nazir." A gurguje ya shirya a cikin American suit ash color. Nusaiba ta riko masa 'yar ƙaramar jakar kayansa, shi kuma ya riko briefcase ɗinsa suka tafi gidan su Ammi, wanda sun tarar daga abban har su Ammi na shirin fita. Sama-sama suka yi sallama suka yi masa fatan a dawo lafiya. Sai gashi har gidan su anti yau Nazir ya shiga, wanda mamakin hakan bai ɓoye a ransu ba. Suka yi masa fatan dawowa lafiya. Suna fitowa ya ce wa Nusaiba ta je ta sanyo babban mayafi su yi dropping ɗinta a wajen aiki. Saboda mamaki sai ta buɗe baki. Shi ya rufe mata yana mata dariya. Dama tuntuni ta shirya. Babban mayafin ta ɗauko da jakarta. Ta zo suka tafi. Har suka kai gidan rediyon hannunta yana cikin nasa yana murzawa. Tabbas waɗanda ke harabar wurin sun ga motar Nazir ta shigo gun. Ta sauke Nusaiba kuma ta fice da sauri. Sabo turken wawa, ai sai da Nusaiba ta yi ƙwallon rabuwa. Kwanansa 2 da tafiya, amma kullum kusan raba dare suke yi suna waya. Kowa yana ƙoƙarin nuna yadda ya kewan ɗan uwansa da nuna tsantsar kulawa.
Ita kuwa Ammi da Inna Zainaba babu zaman lafiya. Domin Inna Zainaba ko Ammi ta mata magana ba ta kula ta, shi yasa ita ma ta fita batunta. Gashar ta kusa fita daga takaba, shi kansa Abba a dole take gaishe shi. Ita kuwa Jidda bata daina yawonta ba, sai ma abin da ya yi gaba. Ba ta shayin kowa yanzu banda Abba. Kuma gidan Nazir Inna Zainaba ta ce kar ta ƙara zuwa. Ta bata lokaci, wallahi sai ta shiga gidan ko da tsiya ko da arziki. Satin Nazir da tafiya, Baba ya yi wa kawu waya, baki ya ƙi rufuwa yana faɗin Inna Fatsima ta haihu, an samu ɗa namiji. Lokacin da Nusaiba ta ji labari haka ta dinga tsalle a gida tana murna. Nan da nan ta shiga shirya kaya. Sai da ta gama shiryawa ta kira Nazir take faɗa masa, abin ya matuƙar bashi mamaki. Har da ce masa ta shirya kaya gobe za ta tafi. Rike baki yayi ya ce, "Sannu Hajiya Nusaiba uwar suna," ya faɗa da mamaki. Dariya ta yi, murna ta cika ta, ta ce, "In tafi goben ya Nazir?" Ya ce, "A'a, ana i gobe suna malama," ya faɗa da kakkausan murya. Ta bai fuska Nusaiba ta yi za ta fashe da kuka, ya kashe wayar yana faɗin, "Yarinta na damun yarinyar nan." Daga haka ya kashe wayarsa don ya san za ta yi ta neman sa. Shi kuma baya jin gaskiya zai iya barinta ta tafi tun yanzu. Yana kashe wayar ta ƙara neman sa, amma sai ta ji a kashe, ta sake gwadawa nan ma amsar ɗaya ce a kashe. Nusaiba bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, ta yi warge da wayar. Ta faɗa gado tana kuka, kwana ta yi tana kuka saboda yadda ta sa rai za ta je ta ga innata da ƙaninta da aka haifa mata, wanda bata taɓa mafarkin yin hakan ba. Ko da safe kafin ta tafi aiki sai da ta gwada nambarsa amma a kashe, sai kawai ta kashe wayarta ita ma, ta tura a drawer. Da ta je gaida Ammi take tambayar ta yaushe za ta tafi. Rasa me za ta ce mata ta yi, sai ce mata ta yi jibi za ta tafi. Dan Ammi take faɗa mata gobe za su je ita da anti, saboda yanayin aikinta, amma da ta bari jibin sai su tafi tare. Lokacin da ta je gun aiki ne take faɗa wa Rahama, ita ma ta yi murna sosai. Abin takaici kowa sai tambayar yake yaushe za ta tafi. Saboda takaici da an tambaye ta sai ta yi ƙwalla. Ko waya ma da innan nata da wayar kawu suka yi magana. Fashewa da inna kuka ta yi tana faɗa mata yadda suka yi da Nazir. Inna ta yi murmushi irin na manya ta ce, "To sai me? Ki yi haƙuri, dama ban ga me za ki zo ki yi ba. Ni lafiya ta ƙalau kin ji? Ki kwantar da hankalinki, ki bi mijinki, ki kuma ba abin da ya ce." Nusaiba dai rai bai so ba haka ta amsa wa innan nata. Washe gari tana gani Ammi da anti da Aisha wacce ta ce za ta bi su suka tafi Zaria. Suna tafiya ko ta baje don ko aiki ma bata je ba. Ta shiga ɗaki ta dinga zabga kuka. Nazir ya yi bala'in ɓata mata rai sosai. Sai yamma sannan su Ammi suka dawo da labari mai daɗi na uwa da ɗa suna cikin ƙoshin lafiya. Inna Zainaba da Jidda kuwa cewa suka yi Allah ya tsare su, ana fama da kai kuma mutum tsofai-tsofai da shi amma yana haihuwa, ita kan ba da ita ba, su dawo lafiya. A can Abuja kuwa tun lokacin da Nazir ya datse kiran ya kashe wayar bai tuna da bai kunna ta ba sai yau. Zuwa yamma yana kunnawa Nusaiba ya fara laluba amma wayar ta a kashe. Tun yana mai da abin wasa har ya kwana ya wuni amma ya ƙi samun layinta. Tuna hankalinsa ya tashi kawai sai ya kira Ammi lokacin tana asibiti. Bayan sun gaisa yake tambayar ta Nusaiba. Ammi ta ce tana nan mana, ko wani abin ya faru ne? Nazir ya ce no, na kira nambar ta ne tun jiya amma a kashe. Ammi ta ce to gaskiya ban sani ba. Sai dai idan na koma zan kira ta na tambaya. Sallama suka yi akan haka. Amma kafin Ammi ta koma gida ya kira ta ya fi sau uku. Tana ce masa bata koma ba. A na huɗu ne ta ɗauka da ce masa wai shin hala ba zan koma gidan ba ne? Ka dame ni, na ce ka bari na koma ko? Haka dole ya kashe wayar ransa bai so ba. Sai dare sannan Ammi ta koma gida. Tana ko komawa ya kira. Tsaki Ammi ta yi ta ba Aisha wayar ta ce ta kai wa Nusaiba, Nazir ne ke son yin magana da ita. Ko da Aisha ta kai mata wayar tana bedroom ɗinta tana kwance. Kin karɓa ta yi sai ma cewa Aishan ta yi ta maida mata wayar ta ga tata dama wani guri ta shige. Aisha ta fita kenan ya ƙara kira. Sai ita ta ɗauka ta faɗa masa abin da Nusaiban ta ce. Tsaki kawai ya ja ya kashe wayar ya hau neman Nusaiba. Aka yi sa'a ko daidai lokacin da ta kunna wayar ƙara kiran ya shigo sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Nazir ya sauke lokacin da Nusaiba ta ɗauki kiran. Ƙin magana ta yi, shi ma shiru yayi yana sauraron bugun numfashinta a kunnensa. Sauran rufe bakinsa ya yi sannan ya ce, "Nusi, menene haka?" Ya faɗa cikin karya murya. Kawai sai Nusaiba ta sanya masa kukan shagwaba har da shishsheƙa. Ruɗewa Nazir yayi yana faɗin, "Oh my God, wai menene haka ne Nusi? Don Allah ki bari, zuciyata ba za ta iya jurar jin kukanki ba.
Ya faɗa cikin nuna kulawa. Ɗagowa ta yi da sauri tana ajiyar zuciya jin abin da Nazir ya ce. Ya ce mata, "Menene? Gaya min, wane ne ya taɓa min ke?" Ya faɗa da sigar lallashi. Cikin shashsheƙa Nusaiba ta ce, "Ba kai ba ne?" Zara ido ya yi kamar tana gabansa ya ce, "Ni kuma? Me na yi?" Ya faɗa cikin sigar sangarta. Tura baki ta yi ta ce, "Ba kai ba ne ka ce ba za ni gun mamana ba sai ana gobe suna? Kar ka manta ni kaɗai mamana ta haifa a duniya, sai yanzu da Allah ya bata. Ko bata buɗe baki ta yi magana ba, ka san tana buƙata ta a kusa da ni tsakani da Allah fa." Gyaɗa kai yayi kamar tana gabansa ya ce, "Haka ne, gaskiya ban kyauta ba ko Nusi?" Ya faɗa da sigar zolaya. Har ‘yar dariya ta yi sannan ta ce, "La, ni ban ce haka ba." Murmushi ya ce, "Is okay, I'm sorry. Ban kyauta ba da na hana ki zuwa, amma yanzu yaushe za ki tafi?" Ya faɗa da alamun tambaya. Gyara zama ta yi da cewa, "Ko yau ma ya Nazir idan ka ce sai na tafi." Rike baki yayi yana faɗin, "Ke yarinyar nan kin ɓaci da sangarta wallahi. Ƙarfe 7 ɗin ne zaki ce na barki ki tafi Zaria sai ka ce na zare?" Ya faɗa yana ɗan dariya. Dariya ce ta kama ta tana yi tana rufe baki. Shi ma dariyar yake yi kaɗan kaɗan yana jin nishaɗi a ransa na ganin dariyar Nusaiba. Dakatar da ita yi da cewa, "Ki bari gobe da safe sai ki yi sammako ki tafi kin ji? Kar ki damu, ni ma da na dawo na yi alƙawarin zan zo har Zaria na yi wa mama barka." Rufe baki Nusaiba ta yi tana jin farin cikin ta ya daɗu. Ta ce, "Ya Nazir, da gaske? Da gaske za ka je gidanmu ka gaida mamata?" Ta faɗa cikin nuna zallar murna. Sai tausayinta ya kama shi bai san lokacin da ya ce mata, "Insha Allah, daman na yi niyyar zuwa sai kuma ga wannan. Ko za ki bari na dawo ne mu tafi tare?" Ta yi saurin cewa, "A'a, idan ka dawo ɗin ma zo taron, amma yanzu kam ban yarda ba." Shagwaɓe mata yayi wai sai ta bari ya dawo. Dariya ta hauyi masa tana faɗin, "Duk Ammi ta ɓata ka da shagwaɓa wallahi." Dariya yayi yana bata labarin abin da ya faru shi da Ammi ɗazu da ya dame ta da kira. Dariya Nusaiba ta ƙara yi take ƙyaƙyatawa. Nazir kam na biye mata. Ba su ankara ba har sai da suka ji kiran sallar asuba. Hira ta yi daɗi ba su sani ba. Nazir ne ya ce, "Nusi, kamar fa kiran sallah na ji ana yi." Tana duba agogo ta ga ƙarfe 4:30. Ai sai ta dafe kai ta ce, "Da gaske koya Nazir, wallahi kiran sallar asuba ne." Ai kashe waya kawai Nazir yayi yana mamakin yadda ya iya kwana yana waya da mace, wanda daɗin muryar Nusaiba da shauƙin soyayyarta ya dinga jansa bai sani ba. Wanka ya faɗa tare da ɗauro alwala ya wuce masallaci. Ita kuwa Nusaiba ba ta sallah sai kawai ta mai da kai ta kwanta, tana tuna hirarsu tana murmushi ita kaɗai. Abin yana sa ta nishaɗi matuƙa. Ko da ba son juna suke ba, zaman lafiyar da suke ya fi mata daɗi. Gari na wayewa ƙarfe 7 na safe ta gama dukkan shirinta. Sai ga Musti ya shigo da kaya niki-niki a ledoji ya ce saƙo ne daga ya Nazir ya ce a kawo mata. Cike da mamaki take buɗe kayan. Ledar farko kayan bebi ne wasu universal haɗaɗɗu wanda haɗuwarsu ta wuce misali, kala 10 ne cif, sannan da sabulai da kuma mayuka iri-iri na jarirai. Sai ɗaya ledar atamfofi ne guda takwas da kuma lesuna guda biyu masu tsadar gaske na garari. Har da kuɗi ₦50,000 Musti ya bata ya ce dukkansu daga ya Nazir ya ce a kawo mata. Buɗe baki ta yi ta karɓa tana mamaki. Ɗaki ta koma ta ɗauki waya ta kira ya Nazir. Yana ɗauka ya ce mata, "Kin isa ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai ya Nazir. Ban san." Dakatar da ita kawai yayi yana faɗin baya son haka. Ita kuwa cewa ta yi, "Allah ya ƙara buɗe." Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Zan shiga ɗakin labaru, ina miki fatan ki sauka lafiya." Daga haka ya katse kiran yana murmusawa. Ko ba komai halayyar Nusaiba tana matuƙar burge shi, ba ta raina alkhairi ko kaɗan. Nusaiba haka ta kwashi kaya ta kai wa kawu da anti har da su Ammi suka gani suka sanya albarka. Ita da anti suka tafi. Ammi kuwa cewa ta yi sai ranar suna za ta zo. Nusaiba kam dama tuni ta kira gurin aikinta ta gaya musu cewar tana da uzuri, kuma suka yi mata fatan a dawo lafiya. Direban su Ammi ne ya kai su har ƙofar gida. Yara suka shiga ihu da murnar ga Nusaiba. Na aka fara shiga da kayan su ciki. Gidan ko ya cika da makota ana ta dama kunun kanwa. Da su da suka ci karo wacce har da rungumo Nusaiba tana faɗin, "Yar kalle na kin taho?" Abin sai ya zama wani bambara kwai daga ita har anti da kallo suka bita suna mamaki. Ba su gama mamaki ba sai da suka ƙarasa ɗakin Inna Fatsima. Dada ta shigo tana musu maraba. Ita ta shimfiɗa musu tabarma ta kawo musu ruwa ta zauna tana musu sannu da hanya.
Su dai kawai da ido suke binta saboda tsabar mamaki. Har ta fice Nusaiba ta kasa haƙuri, sai da ta ce, "Inna, ni fa cike nake da mamaki. Na ga Dada tana ta wani rawar jiki ne. Wai shin me yake faruwa ne?" Murmushin na Fatsima ta yi sannan ta ce, "Ho Nusaiba, baki da haƙuri sam. Daman dukkan abin da aka gina shi ba ta hanyar Allah ba, ai baya ƙarko. Lokacin rushewar komai ne ya zo." Inna ta faɗa tana gyaɗa kai. Nusaiba tasowa ta yi tana zama kusa da Inna. Jaririn ta ɗauka wanda ke ta sharar bacci abinsa. Ta gwara masa ido lokaci ɗaya ƙaunarsa ta gama ratsa ko'ina a jikinta. Inna Fatsima ta kalle ta. Ita ma ƙwallar ta share a ɓoye tana cewa, "Ki bar kukan nan haka Nusaiba. Zuwan yaron nan duniya shi ya fitar da dukkan abin da ke ɓoye." Anti ta ce, "Me ya faru ne? Mu fa kin sa mu a duhu." Inna Fatsima ta ce, "Tun bayan bayyanar cikin nan abubuwa da dama suka fara daidaita. Ko daman tun kafin cikin a ɓoye yake shigowa ɗakina ba tare da sanin Saude ba ko Dada. Ni dai na daɗe da addu'a kawai." To bayan cikin ya bayyana hankalin Saude ya yi matuƙar tashi. Na sani ta yi nata ƙoƙarin domin ganin bayan cikin nan, amma Allah bai bata sa'a ba. Kulawa ta ko'ina fuskanta nake yi, duk da wani lokacin babanki yana ɗan shakkar Saude. Ranar da na fara naƙuda Saude ba ta nan, Dare ce kaɗai a gidan, ta zo ta tsaya a kaina, wanda ban ɗauki lokaci mai tsawo ba na haifi ƙaninki. Tunda ya zo duniya ya cinyar ihu, daidai lokacin da Saude ta sawo kai gidan kenan. Bata gasgata ba sai da ta faɗo ɗakin nan, ta iske Dada ta ɗaga shi tana murna da farin ciki. Lokaci ɗaya kuma da shigowar Abban Nusaiba, bayan Dada ta aika masa ya zo. Saude kam hannu ta ɗora a kanta tana kururuwa da ihu tana faɗin boka ya faɗa mata ita ce za ta haifi magaji a cikin gidan nan. Sai gashi komai nata ya kwaɓe. Lokaci ɗaya ta yi ta warware abin da suka ƙulla ita da uwarta. Har da asirin da suka yi miki na baƙin jini da wanda suka yi min na farraƙu tsakanina da babanki. Nusaiba ta zaro ido tana faɗin, "Inna, har da ni suka yi wa asiri?" Inna ta gyaɗa kai tana cewa, "Amma Allah ya nuna musu iyakarsu, domin ai tana gani kika yi aure kuma kika kere mata sa'a." Anti ta ce, "Wannan haka yake domin mijin Nusaiba kaɗai abin muradin kowace mace ne, balle a gangaro dattako na iyayensa." Inna ta ce, "Tabbas ni ma na gani. Ko daga karamci da girmamawa irin na mahaifiyarsa da mahaifinsa, duk da ban taɓa ganin surukin nawa ba. Na yarda na amince ɗan uwana bai miki zaɓen banza ba." Ta faɗa tana kallon Nusaiba wacce ta dukar da kai tana tsiyayar da hawaye na tuna halin rayuwarta na baya. Anti ta ce, "To ya Saudan ta ƙare, domin ga dukkan alamu komai ya ƙare mata." Inna ta ci gaba da cewa, nan da nan Dada ta shiga tsine mata da zaginta tana kuka. Tana kuka da idanta tana roƙo na gafara. Shi ko babanki gyaɗa kai kawai yayi sannan ya ce, "Allah na gode maka da baka sa Fatima ta guje ni ba. Ke kuma ba zan ce miki komai ba, ki je duniya ta ishe ki riga da wando." Nan ta fice tana kirarin ko za ta yi yawo tsirara wallahi sai ta ga bayana da ni da abin da na haifa. To tafiyar ta ba daɗewa sai ga uwarta ta zo ta samu Dada da Tijara, wanda dalilin hakan ya sa Dada ta sa babanki ya saki Saudan saki ɗaya. Kun ji yadda komai ya gudana. Anti ta jinjina kai sannan ta ce, "Allah abin godiya, komai ya yi farko to zai yi ƙarshe. Insha Allah babu abin da za ta iya yi, Allah ya fita." Nusaiba ta share hawayenta tana faɗin, "Ashe ita ce dalilin da ya sa na kasa samun soyayyar mahaifi na tsawon lokaci, na kasa sakewa cikin 'yan uwana da ƙawayena. Wallahi tsakanina da Saude sai Allah ya isa." Ta ƙarashe maganar ta hasala. Inna Fatsima ta ce, "Ki yafe mata don Allah, domin in ba da umarninsa ba, da hakan bai faru ba. Ki barta da wanda ya yi ta, shi ya san maganinta." Nan dai suka yi ta tattaunawa. Ammi ta kira ta ta ji ko sun isa, suka ce sun isa lafiya. Kawo ma ya kira aka ba Inna suka daɗe suna magana, yana ƙara jaddada mata akan ta ƙara dagewa da addu'a. Sai gashi Dada ta durƙusa a ƙasa tana roƙon Nusaiba akan ta yafe mata. Rungume ta Nusaiba ta yi tana jin wani farin ciki, karo na farko kenan da ta san daɗin jikin kakarta. Da daddare ma haka baba ya kira ta ɗakinsa yana ta bata haƙuri, wanda sai da Nusaiba ta yi kuka. Saboda tsabar farin ciki sai gashi sun daɗe suna hira da baba yana tambayar ta game da gidan aurenta. Nan take faɗa masa ma tana aiki, yayi ta sa mata albarka tare da yi mata nasihar ta riƙe aurenta da amana ta kuma yi wa mijinta biyayya daidai gwargwado. A ranar Nusaiba kwanan farin ciki ta yi wanda ta manta da wani ya Nazir, sai da safe sannan ta ga tarin miss call ɗinsa. Da ta kira shi ƙin ɗagawa ya yi, Sai da ta tura masa text sannan ya kira ta. Kin magana yayi, sai da ta yi masa shagwaba tana wani narkewa sannan ya haƙura. Amma ya ce sai ya rama idan ya dawo. Nusaiba har Inna Fatsima ta ba wayar ta yi masa godiya. Kunya ce ta kama Nazir, ya ji duk ya tsargu kansa. A ce dan wannan hidimar, amma jiya da take masa godiya tare da sa albarka. Ransa ya yi fari, yana jin duk abin da ya yi wa Nusaiba da ahalinta ai bai faɗi ba. Wajen yamma sai ga Rahama ta zo ita da ummanta, wanda Nusaiba ma bata san da zuwan nasu ba. Rungume juna suka yi suna murna. Inna Fatsima ma ta ji daɗin zuwan maman Rahaman, wacce ta kawo Inna Fatsiman yajin jego cikin wani bokiti. Nan suka yi ta hira, ita kuwa Nusaiba ta koma wajen kakarta, domin komai da ta samu sai ta ce Nusaiba. Shi yasa Nusaiban ta tattara Rahama suka koma ɗakin Dada suka yada zango. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad Nasir, wanda sunan kakansu ne. Raguna biyu baba ya yanka. Girke-girke kuwa an yi shi kala-kala. Lokacin da Ammi za ta zo ta taho musu da sinasar da miyar ganye, wadda ta ji ƙashin rago da man shanu. Drinks kuwa Nusaiba ta ba da kuɗi aka sauke har da ruwa saboda masu buƙata. Inna Fatsima kuwa shiga kawai take tana fita cikin rantsatsin kaya na alfarma. Domin ita ma Ammi da ledoji guda biyu ta zo na abin arziki ita da Abba. Nusaiba ma ba a barta a baya ba, shiga kawai take tana fita. Su Zubaida da Amira sai da suka zo ganin gulma. Zuciyarsu ta kusa bugawa saboda baƙin ciki, wanda babu wanda ya san tafiyarsu suka koma suka kai wa Lami rahoto. Wanda take ji kamar ta yi tsuntsuwa ta shaƙe Fatsima da ɗan nata duk su mutu kowa ya huta. Su ko Zubaida hassada ya cika su, domin sun ga yadda Nusaiba ta koma wata hajiya da ita. Ko kallo ma bata ishe su ba, kamar bata san su ba. Haka dai aka yi taro lafiya kuma aka tashi lafiya. Ammi a ranar ta koma, washe gari Rahama da mamanta su ma suka koma. Da Nusaiba ta so ta share kafa ta zauna, amma wata washe garin baba ya kora ta ta bi anti suka koma cike da kewar ƙaninta Nasir, wanda ta shaƙu da shi matuƙa. Da farin ciki Nusaiba ta dawo, domin ita a yanzu ba ta da wani damuwa a ranta. Komai yana tafiya daidai game da aikinta ma, masha Allah. Domin shirinsu ta ko'ina yana da farin jini. Ɓangaren Nazir ma komai yana tafiya normal. Domin yanzu wuni suke yi suna waya da juna, idan ɗaya bai ji ɗaya ba to fa babu sukuni. Nazir har mamakin kansa yake yi yadda rayuwa ta canja masa a cikin ƙanƙanin lokaci. Wai shine yake zama yana tunanin mace, har ya ɓata lokaci wurin yi mata waya. Yana zagewa gurin gaya mata kalamai masu kwantar da hankali, kuma yana biye mata tana masa shagwabarta. Duk Nazir bai fahimci cewa ya faɗa tarkon soyayya ba ne, shi a tunaninsa kawai shaƙuwa da ita ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin.